Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Elhaj kashi na 10. Kwanci yake a kan gado, ba abin da yake tunani sai yanda Hadiza take dariya tana hira da Yasir. Lumshe idonsa yana jin wani ƙaunata yana ƙara ratsa jini da jikinsa. Ba abin da yake ƙara hanguwa sai yanda take magana bakinta yana motsawa. Murmushi yayi yana shafa saitin zuciyarsa. Bai taɓa jin hakan akan soyayya ba. Ashe matarsa auren saurayi da budurwa suka yi, kuma yana son ta a lokacin. Amma duk yanda yake ƙaunar Dije, sai ya ji ashe ma ita ba wani son ta yake ba. Yana cikin wannan tunanin Mariya ta shigo cikin shigar bacci. Tana da kyau sosai duk da kasancewar ta baka. Za ta yi sa'a da sau da shekara 30, amma tana da kyan jiki. Tunda ta shigo ya zuba mata ido yana kallanta, ji yake ina ma a ce Dije ce ta shigo ɗakinsa yanzu. Shi ba baya ma jin wani abu yau game da matar tasa, gaskiya yanzu shi kam Dije kawai yake so. Ita ce kane kane a zuciyarsa. Tsaki ya kawai yana miƙewa ya hau kan gadon. Da mamaki Mariya ta kalle cikin sanyin jiki ganin yadda ya mata. Ta ce, "Lafiya daɗin Jiniyo, me ya faru?" A tale da ya kalle ta ya ce, "Ni dan Allah ki ƙyale ni, ki fita ma daga ɗakin, bana son ganin ki ga baki ɗaya." Da mamaki da ce, "Kamar ya daɗin Jiniyo, ta za ka ce min na fita daga ɗakin ka?" Nikewa ya ce, "Da Allah malama wuce ki fita tun kafin na tsinka miki mari. Haba, na ce ba na son ganin fuskar ki, dole ne?" Baki ta ja ta juya ta fice tana cewa, "Allah ya kyauta." Yana kallon ta kamar zai bi ta mamaki ta ce, "Aikin banza kawai. Mata kidawo ma bata iya komai ba, wai daɗin Jiniyo." Ya faɗa yana kwaikwayar maganarta. Cikin takaici ya koma kan gadon yana jin haushi. Amma da ya tuna da Dije sai ya lumshe ido yana fatan yi mafarkinta idan ya kwanta ba. Zagaye ma keken ɗakin take yi duk sanyin yasin da ke tashi, amma gumi take ta ko'ina. Ita ma za ta yi ne, ta ina ta fara wannan abun? Ta nemi ɗan cikinta? To ɗan cikinta mana, haba. Mahaifinsa take aure kuma babarsa yayarta ce. Goge gumi ce kawai tana yarfa hannu, gashi fa na kan dutse ya ce mata dole wannan ne matakin ƙarshe akan wannan cikar burin nata da take so. Ita da namiji ma ba sha'awarsa take ba, ita fa dan dole take zuwa wajen mahaifin nasa, amma sun baya burge ta. Tana da matanta tsala-tsala har guda biyu. Wai ya zubilla, Allah ka tsare mu da faɗawa halaka. Ita san bata sanya za ta yi ba, gashi ba ta da abokin shawara ko aminiyarta ba ta taɓa nuna mata cewa tana zuwa gun boka ba, saboda a tunaninta matuƙar ta bari sirrin ta ya fito daga cikin ka bari sirrin ka ya fito daga cikin ka ka faɗa wa wani, to ba shakka ya tashi daga sirrin, dan dole wata ran sai ya bayyana. Ko neman matan da take ba wanda ya sani sai iya su ƙungiyar tasu. Ajiyar zuciya ta sauke tana faɗin, "Dole na yadda da wannan abun, amma kafin nan sai na fara sa masa maganin nan tukuna, don bana son a samu matsala. Amma kan wajibi ne na kwanta da Elhaj in har hakan na nufin cikar burina." Murmushi dai tana samun nutsuwa ta zauna a kan kujera, sai kuma magana na kan dutse da mata akan cewa ba ita kaɗai bace take son ganin bayan Elhaj, da akwai wasu masu yin shirin da ya fi nata ma. Tana mamakin ko su waye haka suke son ganin bayansa bayan ita. Ya kamata ta dage sosai da abin da na kan dutse ya umarta. Kar wasu can su yi shirin su tana zaune su ƙwace komai. Da aka ta ɗan samu nutsuwa ta kwanta akan gado tana sauke ajiyar zuciya. Washe gari da safe wanka ne na shirya a nutse, har turaren mama na fesa. Sai murna mama take ganin yadda na nutsu ne wanka cikin nutsuwa. Kayan makaranta na sa na fita, hannuna riƙe da Humaira autar mu yarinyar Inna Fure. Jini na haɗu da nata sosai, matsalar kawai iya mahaifiyarta da ke hana ta yi min magana. Tare muka je makaranta har aji na kai ta kafin ni ma na shiga. Sai kana ta ake wai na fara aikin goge-goge a wani kamfani. Amma ko a jikina ni ba wanda na tsaya kula don kar na biya musu su ɓata min jiki. Nina nake a sama domin na yi wanka. Sai.
Sai ƙarfe 3 na koma gida. A gurguje na ci abinci, na sa kaya da hijab. Kuɗin motar da baba ya ba mama ta ba na karɓa na fita. Ban sha wahalar samun a daidaita ba, shiga na yi muka tafi. A ƙofar kamfanin ya ajiye ni, na biya shi kuɗin sa na shiga. Tun daga bakin gate duk wanda na gani sai mun gaisa. In ya nuna bai gane ni ba, na tsaya ne mishi bayanin ni ce Dije mai yi wa MD aiki. Sai da na biya gurin baba na gaishe, sannan na wuce saman MD. Ina zuwa na sami Yasir a tsaye, da alama fitowarsa kenan daga ofis ɗin MD ɗin. Kallo na ya ce, "Idan ki kenan Khadija, tun da nake zuba ido ba ki zo ba." Dariya ne na ce, "Ina yini ya Yasir?" Fuskar ta ɗauke da murmushi ya ce, "Lafiya ƙalau Dijan mama." Murmushi ne na ce, "Ka manta jiya na faɗa maka ina zuwa makaranta, ban daɗe da tashi ba. Dan ma na yi sauka Asabar da Lahadi kawai nake zuwa." Ɗaga kai ya ce, "Haka fa, na manta shab wallahi, ki shiga ki gaida MD to." Ɗaga kai da na yi na tura handle ɗin ƙofar na shiga. Idona ne ya sauka kan abin da yake ci. Wanda tun ban kai gani ba na ga wani haɗaɗɗen kifi lafiyayye ne. Sai sakwara da miya. Ban san lokacin da na haɗiya ba ina faɗin, "Daure daure Dije." Ɗagowa ya kalle ta da mamakin abin da ya ji tana faɗa. Kallon ta yake yana ganin abincin take kallo tana faɗin, "Daure Dije." Girgiza kai yaran sai yana faɗin, "Dama na ce yarinyar nan ba ta da kai sam." Da ƙyar na tattaro nutsuwa ta, duk da so take ta ƙwace, na ce, "Ina yini ya ustaz?" Banza ya mata don yau muskilancin yana kusa sosai. Ganin yawan banza na ƙara buɗe baki na ce, "Ina yini ya ustazu?" Ɗagarin sassun idanuwan sai masu gigita 'yan mata ya ce, "Waye ustaz ɗin?" Turo baki ne na ce, "Kai mana." Kankance ido yana mata kallon ƙasa ƙasa. Samun ƙasa yayi. Samun kansa yayi kawai ta ce mata, "Shekarar ki nawa?" Zaro ido ne sai kuma na saurin juya cike da kunya na ce, "Saura wata 5 na cika 16." Da mamaki sosai ke kallon ta, ganin bai yadda bai sa shi faɗin, "Ban yadda ba." Mara kallo na ne ƙasa ne roro da ido na ce, "Allah ya ustaz, da gaske nake, na kusa shiga 16." Hararar ce ya ce, "Na ɗauka kin yi 20 ai." Turo baki ne ina buga ƙafa cike da shagwaba. Idanu kawai ya zuba mata yana kallon ikon Allah. Ganin abin nata ba na ƙare ba ne ya sa shi miƙewa yana shafa gemun sa da ke kwance ce, "Ke lafiya kike kuwa?" A shagwaba na turo baki na gaba. Ina maƙe kafaɗa na ce, "Kai ne ka ce min na kai 20 bayan har yanzu baby ce ni." Kallon ta tun daga sama a ƙasa yana mata wani irin kallo, shi dai kallon mace bai dame sa ba, amma wannan yarinya ko da tana cikin hijab ya gane haɗaɗɗiya ce ita ɗin. Da sauri ya yi gifari ya kawar da kansa daga kallon ta, baya buƙatar ba ta ansa don sun bai son ya ci gaba da magana da ita. Wannan kallon da ya masa kaɗai yana nema ya ji wani iri a ransa. Abincin kan teburin ya kalla ce, "Ɗauki ki je ki ci." Da sauri na kalla abinci ina haɗiyar yawo, sai dai tuno maganar mama ya sa na a sanye na ce, "Ba zan ci ba, na gode." Da mamaki ya kalle ta ce, "Me yasa?" Tsauro ne da idanuwa na ce, "Mama ta faɗa. Mama ta min faɗa sosai da na ce mata roƙarka ne. Har tana ce min irin haka ne samari suke amfani da damar in sun ga yarinya na karɓar abinsu su ma su fanshi a jikinta. Ni kuma ba haka nake ba wallahi." Shiru na yana goge hawayen da ya zubo min, na ci gaba da faɗin, "Kuma ni san bana kwaɗayi Allah, tsautsayi ne ya sa ni roƙarka. Domin kakan ta burge ni kuma ina jin yunwa, amma ba zan sake ba, ka yi haƙuri." Tana ta fara magana yake kallon ta, ransa ya ji daɗi sosai. Tana ta fara magana ya zuba mata ido yana kallon ta. A ransa ya ji daɗi sosai, ashe tana da tarbiyya. Kuma ya jinjina mama sosai saboda a zamanin da muke ciki ba kowace uwa ce take tsaya kan ‘yarta ta ba har ta ji yadda take gudanar da wasu abubuwan nata. Yanzu da a ce ma ba ta bincikar dira, wataƙila haka za ta ci gaba kawai. Komai ta gani ta nuna tana so, kun ga daga haka sai buri ya shiga zuciyarta. Kuma tabbas wannan zai ba saurayi damar fara kai hannu jikinta. Daga haka kuma sai abin ya yi gaba. Murmushi ya wanda ya kusa zautar da ni, wannan shine karo na farko da ya mun murmushi ta haɗuwa ta da shi. Tabbas murmushin da yake ya burge ni domin hajjin ɗinsa suka lotsa, ni ma sai na samu kaina da murmushin.
A hankali ya ce, ki gode wa Allah, mamanki tana iya ƙoƙarinta. Ganin ta baki tarbiyya, ki kula sosai kin ji, ki ji tsoron Allah. Rauraune da ido na ce, insha Allah ya ustaz. Har rai ya ce, waye ya ustaz ɗin wai? Da sauri na sa hannu na rufe bakina na ce, afuwan. Ai faɗin sai ɗauka ya fita daga ofis ɗin gabaki ɗaya yana jin wani iri a ransa. Maganarsa da Jida ta tuno masa da tasa mahaifiyar. Haka take ita ma tana gudun ya karɓi abin wani ko ya yi roƙo saboda kar ya tashi da matacciyar zuciya. Murmushi yana faɗin, Allah ya miki rahama ya haskaka kabarin ki ummana. Ni ga ina ganin ya fita na shiga gyara ofis ɗin ba algus. Lokacin da nake wanke musu banɗaki kamar na cire kayana ne wanka. A raina yana faɗin da irin wannan banɗakin ne da mu a gida, ai sau 10 zan dinga wanka kullum. Bayan na gama da kata wurin buɗe na ɗauko turaren wutar da na ƙullo a leda. Na kunna abin nasa na sa turaren wuta, nan da nan kamshi ya fara zagaye ofis ɗin. Murmushi ne yana sa hannu akan ƙuguna yana kallon ofis ɗin. Yana min kyau sosai, komai fes. Turo ƙofar da aka yi ne sa ne juyo ganin waye ya shigo. Yasir ne ya shigo hannun sarƙe da fayil da alama ajiyewa zai. Bin ofis ɗin ya da kallo ya jinjina kai ya ce, lalle ƙanwata kin iya gyara ofis. Haɗa turaren wuta. Murmushi ne na ce, imana. Ai ka san shi turaren wuta ya fi sai ya freshener ɗin nan kama ɗaki. Shi ya sa na ɗan ɗebo na mama. Dariya ya ce, lalle ko na ga ƙoƙarin ki. MD na san ba zai yi saken da zaki kubce mashi ba. Dan wannan gyaran ba na biyunki. Dariya muka sa tare daidai lokacin kuma Salim da Elhaj suka shigo. Kallon su kawai Salim yake kishi yana na kurkusarsa. Fuskarsa a ɗaya kalli Yasir ya ce, me kake yi a nan? Da sauri ya sunkuyar da kansa ƙasa ya ce, fayil na zuwa jiwa yallaɓai. Taɓe baki ya ce, oke, za ka iya fita. Ko kallon su Elhaj bai yi ba dan ba sa gaban shi. Amma ya ƙarya in ya ce bai ji daɗin yadda ya samu ofis ɗin nasa fes ba. Duk da ma ba wani datti ya buga kuma ƙamshin da yake tashi. Daga jiya zuwa ya fuskanci yarinya tana da tsafta, kawai dai matsalar kamar ba ta fiye tsaftar jikinta ba ne. Kallo na Salim ya fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, Kadi ba gaisuwa? Baya ba fallasa na ce, na wuni yallaɓai. Murmushi ya sosai ya ce, lafiya kalau Kadiya, aikin fatan dai baya miki yawa ko? Ɗagowa ne na kalle shi na ga ya zuba min ido yana kallo na. Turo baki gaba ne alamun ni an takura min, na juya na kalli Elhaj da yake da nadinan sa a waya cikin kwanciyar hankali. Kamar zan kuka na ce, ya ustaz, na gama, zan iya tafiya? Ɗaga min kai ba tare da ya magana ba, shi yasa ni ma kawai na fita. Kada suka gama magana da Elhaj da ya fito sai da ya tsaya ya ƙara min magana sannan ya tafi. Bunsa da kallo ne na taɓe baki kawai ina ma Yasir complain ɗin. Ni ba bana son wannan Salim ɗin. Dariya kawai yake min. Tare da baba muka koma, yau ma sai da na ba mama labarin komai, kuma ba ta yi min faɗa ba sai dai ta ƙare min nasiha akan kula sosai. Sati na biyu da fara aikin, na saba da mutanen ofis ɗin sosai saboda barkwanci na. Ni da Yasir kuwa mun zama abokai, duk inda zan je sai na raka shi ko duk inda zan je. Tsakanina da yawo kuwa iyakaci gaisuwa da sa aiki na yi ko na bari. A 'yan kwanakin nan ma na fahimci yana cikin damuwa sosai. Duk da ba fitowa ya faɗa min ba, amma na fahimta. Ya rage yawan magana, dama kuma can shi ɗin ba mai magana ba ne. Amma yanzu abin ya yi yawa. Zan iya zuwa ofis na dawo ko eh ba zai ce min ba. Duk sai na damu kuwa. Salim kuwa kusan ko da yaushe sai ya hau saman mu. Ko ya ce ya zo mu yi hira. Na nuna masa bana so sai ya tsira zuwa gurin Alhaji saboda ya gani. Ni da kawai ido na zuba miki don ba abin da ya shafe ni da lamarinsa. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.